Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya Sunna da ke ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Najeriya. Insha Allah ta'ala, idan yan uwa za su iya tunawa, muna dai cikin bayani dangane da ayyukan sallah wanda Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin littafin sa Zadul Ma'ad, shi kuma Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi kulasar su. Yau za mu tashi ne a fasali na gaba da yake magana akan ɗagowa daga sujjada, yaya ake yi, sannan kuma har zuwa abin da ya kai ƙarshe. Malam ya ce: faslun, thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran ghayra rafi'a yadayhi, thumma yajlisu muftarishan yaftarishu al-yusra wa yajlisu 'alayha wa yansibu al-yumna wa yada'u yadayhi ala fakhidayhi wa yaj'alu hadda mirfaqayhi ala fakhidayhi wa tarafa yadayhi ala rukbatayhi وقبض اثنتين من أصابعه وحلق حلقة، ثم رفع إصبعه يدعو بها ولا يحركها، ثم يقول: اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني. هكذا ذكره ابن عباس عنه، وذكر حذيفة عنه أنه كان يقول: رب اغفر لي. ثم ينحط على صدور قدميه وركبتيه معتمدا على فخذيه، فإذا نهض افتتح القراءة ولم يسكت كما يسكت عند الاستفتاح، ثم يصلي الثانية كالأولى إلا في أربعة أشياء: السكوت والاستفتاح وتكبيرة الإحرام وتطويلها. فإذا جلس للتشهد وضع يده اليسرى على فخذه الأيسر ويده اليمنى على فخذه الأيمن، وأشار بالسبابة، وكان لا ينصبها نصبا ولا يقيمها، بل يحنيها شيئا يسيرا ولا يحركها، ويرفعها يدعو بها ويرمي بصره إليها ويبسط اليسرى ويتحامل عليها. طيب، Malam ya ce wannan fasali ne da zai yi bayani dangane da yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake, tunda mun yi magana akan sujada, mun kuma faɗa duk da yake faɗa a cikin sujada. Ya ce idan kun yi sujada ku tsananta, ku nace da yin addu'a, saboda shi ya fi dacewa a amsa muku. Jama'a, lokacin sujada lokaci ne da ya fi kowane lokaci tsada a cikin sallar mutum wajen yin addu'a. Kuma bawa ya fi ko'ina kusanci da Allah lokacin da yake sujada. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusancin bawa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujada. Idan kun yi sujada, ku dage, ku nace, ku yi ta ƙoƙari wajen tsananta addu'a. Allah yana gaggawan karɓar addu'a ta sujada. Wani bawan Allah ya zo ya ce: ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya manzon Allah, ina roƙonka, ina so na yi tarayya da kai a gidan aljanna, in kasance ina tare da kai a aljanna. Manzon Allah ya ce da shi: fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Ka taimake ni akan kanka da yawaita yin sujjada. Kafa goshinka a ƙasa kana roƙon Allah. Duk wanda yake da wata buƙata yake so Ubangiji ya biya masa, ya sa ta a sujjada. Allah ya karɓa mana addu'o'in mu. Allah ya ba mu ikon jurewa da yawaita yin addu'a a cikin sujjada. Malam yake cewa to in yayi sujjada, Annabi yana dagowa, thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran ghayra rafi'a yadayhi. Sai Annabi ya dago kansa yana mai yin kabbara, amma baya daga hannunsa. Yayi sujjada, Yana yunƙurowa, yana ɗagowa, yana kabbara Allahu akbar. Kun fahimci wannan? To amma baya ɗaga hannunsa a ɗagowa daga sujjada a wannan riwayar, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa. Kamar idan zai taho daga sujjada, Allahu akbar, a'a, baya yi. Duk da cewa an samu wata riwaya ahyanan duk wata kabbara idan annabi yana ɗaga hannu, amma nan yana mana riwayar abin da annabi yake aikatawa ne a kullum. Kenan kabbarar ɗagowa daga sujjada ba a ɗagowa da hannu kamar yadda za a ɗaga kabbarar harama. Sannan abu na biyu, thumma yajlisu muftarishan yaftarishu yusra, yana mai zaman iftirashi. Zaman iftirashi, zaman shimfiɗe, zaman shimfiɗa ƙafa. Za mu yi shi aikace yanzu insha Allah. Wa yajlisu alaiha, ya shimfiɗe ƙafarsa sai ya zauna a kanta. Wacce ƙafar? Ta hagu. Yana shimfiɗe ƙafarsa ta hagu ya zauna a kanta, sannan ƙafar dama ya kafe ta. Wa yansibul yumna, ya kafe wato ƙafar dama. Abu na uku, wa yada'u yadayhi ala fakhidaihi, yana ɗora hannayensa akan cinyoyinsa. Ina ne cinyoyi? Za mu zo mu yi bayani a aikace. Abu na huɗu, wa yaj'alu hadda mirfaqaihi ala fakhidaihi, yana sanya nan gurin wato mashimfiɗin mirfaqaihi. Menene mirfaqaihi? Gwiwan hannunsa. To tsinin ƙarshen yana sa shi akan ina? Akan cinyarsa. Hadda mirfaqaihi, wannan ne mirfaq ko gwiwan hannu ko gwiwan hannu. To akan cinyarsa haka in ya zo yin zaman kenan. Yanzu ana mana bayani ne akan zama in ya ɗago daga sujada. Wa tarafa yadayhi ala rukbatayhi, ƙarshen hannunsa kuma akan gwiwarsa. Kaga nan gurin akan cinya, nan gurin akan gwiwa kenan. Kenan ba haka yake yi ba. Abu na biyar, wa tarafa yadayhi ala fakhidayhi, mun faɗa ko? Wa qabada isnataini min asabi'ihi, yana naɗe ainihin wato hannayensa guda biyu, ba wai miƙe su yake ba, idan ya zo naɗe su yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yaya? Haka. Kaga wannan da wannan ya naɗe biyu daga cikin yatsunsa, ya naɗe su. Shine ce wa halaka halqatan, sai yayi kamar zobe, sai yayi kamar wani rami. Yanzu ana mana magana tahiya kenan. Thumma rafa isba'aihi yad'u biha, sai ya miƙe ɗan yatsansa wannan yana yin addu'a da ita. Wannan yatsar in an zo zaman tahiya, ashe addu'a da ake da ita. Wani ya rubuta takarda wai me manufar daga wannan yatsan? Wannan ɗin kamar addu'a ne ake da ita. To amma annabi sai ya ce wala yuharrikuha, ai Ibn al-Qayyim ya ce wala yuharrikuha, annabi baya motsawa. Yanzu wani karatu ne wannan mai zaman kansa, magana mutum yana motsa ɗan yatsansa, shi a nan ya ce baya motsawa. To za mu zo insha Allah bi tafsil, za mu yi bayani dalla dalla insha Allah menene abin da yake daidai, ana motsawa ko ba a motsawa. To wannan kenan, bari mu tsaya nan sai mu baje abin da muka faɗa. Wannan ya zo. Summa yarfa'u mukabbiran rafi'an yadai, ghayra rafi'an yadayhi, yana dagowa yana mai kabbara amma baya daga hannunsa ko. Yajlisu muftarishan, yana zama.
Ya kamata ya juya kallo yamma ne, gabar ne za ku fi gani sosai. Juya haka, da ta dama da ta hagu. To yana shimfiɗa ta hagu. Wacce ce kafar hagu ɗinka? Wannan ko? To sai ya shimfiɗa ta haka. Kun ganta yadda take? Kun ga ya shimfiɗa. To Allah mu koya dan mu yi irin na annabi, shine babban burgewa mutum a sallah ya irin na annabi. Yawwa, yana shimfiɗa ta. To sannan kuma ta dama yana kafa ta. Kaga yanzu anan idan ka lura, wannan a shimfiɗe take, wannan a kafa take. Kuma da take kafan, kun lura da 'yan yatsunsa suna ƙoƙarin kallon alƙibla ne. To wannan shine zaman da annabi yake yi idan ya ɗago daga sujada. To yanzu sai ka zauna a kan kalla. Yawwa, yawwa. To yanzu idan kun lura kun ga, yawwa, idan kun ga kafarsa ta hagun ɗin ga ta a shimfiɗe, ya zauna a kanta ko? Wannan ta dama kuma ya kafe ta. To wannan shine ake da buƙata. Kuma irin wannan zaman shine ake yi a zaman farko na tahiyar farko a bisa mazhaba daga cikin mazhabobi. Akwai zama na biyu, tahiya ta biyu, shi ma za mu yi a bisa wani ra'ayi daga cikin ra'ayuka. Wasu sun ce duk zama iri ɗaya ne, wannan ne kawai. Wasu kuma suna bambantawa tsakanin zaman farko da zama na biyu. To wannan shine abin da Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikata haka ɗin. Sai ya ce wa yada'u yadayhi ala fakhidaihi, yana sanya hannunsa akan cinyoyinsa. To ɗan juya, tashi ka juya. Eh, juyo haka. A'a, haka za ka haka. Yawwa, matso nan. A nan ɗin dai yayi daidai. Yawwa, yana so ɗora, ina so mu lura da wannan. Wa yada'u yadayhi ala fakhidaihi, yana ɗora hannayensa akan cinyoyinsa. Hannu akan cinya kenan. Idan an ɗago, hannayen suna me? Suna kan cinya. Nan cinyarsa ne aiko, amma nan gwiwa ne. Amma nan gurin me nan?
Cinya.
Me nan gurin? To anan annabi yake ɗora hannayensa. To shine idan baka gane ba, yace wa yaj'alu hadda mirfaqaihi ala fakhidaihi. Nan ne shine hadda mirfaqaihi, nan tsinin wato gwiwan hannun shi haka. To anan haka yake. Anan zaka ji shi akan cinyarsa, a ƙarshen cinyarsa kenan. Kaga haka ɗin nan? Idan za ku tuna a sujjada can mun ce a buɗe ko? To nan kuma hannun haka ake ɗora shi. Allahu akbar. Wannan duk Allah ake wa fa. Wannan ladabin da wannan ka'idar Ubangiji ake yi wa, ana gaida Allah ne. Sallah gaisuwar Ubangiji ce. Yace wa taraf yadayhi ala fakhara rukbatayhi, ƙarshen hannunsa, wannan shine taraf, yatsunsa kenan ko? Ala, wato ala rukbatayhi, akan cinyarsa haka, taraf yadayhi. Sannan sai ya ce wa qabada ithnatayn min asabi'ihi, yana nade hannu biyu daga cikin yan yatsansa. To yana yin haka kenan. Wannan magana akan had mirfaqaihi ala faqidaihi ɗin nan, idan ka lura da hannun mutum haka, nan gurin kaga faɗin ne, nan gurin kaga tsinin ne. Hannun mutum a haka ba shine kaifin ba? To idan zaman tahiya ne haka ake, kaifin ake sawa. An fahimce ni? Kaifin, kalli nan gurin, inda zai zama tahiya haka kenan ko? Mumtaz. To sai ya zo mana nan, wannan yatsan guda biyu da mai kaurin nan da 'yar tsakiyar nan, shine wa halaka halqatan. Daga hannunka yaro. Kun ga yadda ya nan? Sai a naɗe, sai kuma a miƙe ɗaya. Shine mana dalla dalla. Wa halaka halqatan thumma rafa'a isba'ahu yad'u biha, sai ya daga wannan yatsa Zama ya yi sujjada ta farko, ya ɗago kafin ya koma ta biyu. To shi kuma ya zai da hannunsa? Zai ajiye hannunsa ne haka ga baki ɗaya, miƙe hannunka. To zai karanta Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni. Ya Allah, ka gafarta min, ka yi min rahama da jin ƙai, ka ƙarfafe ni. Shine wajburni. Allah ka shiryar da ni, Allah ka azurta ni. A lokaci ɗaya, duka ɗaya, addu'ar da za ka yi ta maimaitawa. Allahumma ighfirli, ya Allah ka yafe ni, a wannan zaman da yake kafin ya ƙara sujada. Warhamni, ya Allah ka ji kaina, Allah ka yi min rahama. Wajburni, Allah ka ƙarfafe ni. Kaga wannan duka kalmomi ne masu faɗi, ko ba haka ba? Sannan wahdini, ka shiryar da ni. Warzuquni, ka yi min arziki. Me dan adam yake nema sama da waɗannan abubuwa? Lafiya ta shiga, zaman lafiya ya shiga, imani ya shiga, rufin asiri ya shiga, wane ne ba abin da babu. Daga sujjada fa ta farko kafin ka koma ta biyu, abin da za ka yi ta maimaitawa ba iyaka. Kamar yadda Ibn Abbas ya ruwaito shi a riwayar Tirmizi da Abu Dawuda da Ibn Majah. Albani ya ce sahihi ne. Wa zakara Huzaifata anhu annahu kana yaqulu rabbi ighfirli. Huzaifata ya ruwaito cewa annabi yana cewa rabbi ighfirli. Kenan a wata riwayar ana ƙara yin addu'ar Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, ko rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. Ka ta maimaitawa kawai idan ka ɗago daga sujjada. Wannan kaga ba a ce ƙwaya uku ko huɗu ba. Ina fata ana fahimta. To sannan sai ya ce summa yanhaddu ala suduri qadamaihi wa rukbatayhi. To idan ya zo tashi kuma yana yunkurawa ne akan wato cikin diddigensa da kuma gwiwarsa, mu'tamidan ala fakhidaihi, yana mai dogaro akan cinyoyinsa. Yanhaddu, zai yunkura in zai tashi, ya gama zaman tahiya. Yaya ake tashi? Yanzu na ce yaron nan ya tashi kawai, kai tashi. Yawwa, tsaya. To kaga a yanda yake.
Sunna da ka tashi sai ka fara karatu. Yace walam yaskut, baya yin shiru. Ba wai idan mutum ya tashi din sai ya shiru ba, ba a buƙatar wannan shirun da muka yi na farko. Kama yaskutu inda listiftahi, kamar yadda yake yin shiru wajen buɗe sallah. Abu na biyu, summa yusalli saniyata kal'ula, yana sallantar raka'a ta biyu kamar ta uku, ai kamar ta farko. Ma'ana abin da ka yi a raka'ar farko shi za ka yi a raka'a ta biyu. Illa fi arba'ati ashiya, amma akwai bambanci tsakanin raka'a ta farko da ta biyu a cikin abubuwa guda huɗu. Ma'ana raka'ar biyu ta bambanta da raka'ar farko cikin abubuwa guda huɗu. Na farko, ita ta farko akwai as-sukutu, ana ɗan yin shiru kafin a fara karatu ko? Wal istiftah, da buɗe sallah, ba akwai addu'ar buɗe sallah ba? Wa takbiratul ihram. Abu na uku shine kabbara harama. Akwai kabbara harama a raka'ar farko, amma babu kabbara harama a raka'a ta nawa? Dan an ce kabbara harama, kabbarar buɗe haramar sallah kenan, buɗe sallah. Wa tatwiluha, da kuma tsawaita ita raka'a ɗin ta farko. Ma'ana tsawon raka'ar farko ya fi tsawon raka'a ta biyu. Wannan shine sunna. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da suka sha bamban, raka'ar farko ta sha bamban da raka'a ta biyu. Fa idza jalasa litashahhudi wada'a yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-aysar. To yanzu ya zo wancan karatun na farko da za mu dawo kan shi. Idan ya zo zaman tahiya, to yana ɗora shi, wato hannunsa na hagun akan cinyarsa ta hagu. Akar makalla, ka dawo, ina mutumi na dawo. Baya kafa ta nasban, kafawa, wala yuqimuha, baya kuma tsayar da ita tsayarwa, wala yuhniha, wa bal yuhniha shay'an, yana ɗan naɗe ta kaɗan, ɗan koma gefe kaɗan, kai zaman ka amma ka koma gefe nan za ka dawo. Wannan yatsar manuniyar nan yanzu da ita muke magana jama'a. A riwaya ya ce mana ba kafe ta yake haka ba, la yansibuha nasba, baya kafar da ita, ba kafe ta ake kamar yadda ake kafe ɗan yatsa ba. Wala yuqimuha, kuma ba tsaye da ita ake ba, kamar yadda zaga wani ya zo ta yayi haka, yana nuna ta sama kenan, to ba a yin haka. Sannan kuma yana ɗan naɗe ta kaɗan, shine yuhniha. Kaga yadda take, kaga yanzu ba miƙe ta ne ba. La yuqimuha din shi ma duk zaka iya fassara shi yuqimuha haka, ko ya kafe ta haka, ko yuqimuha haka. Yuqimuha ko ya tsayar da ita ko ya miƙar da ita gau a miƙe. Ba miƙar da ita haka ake yi ba straight, a yuhniha shay'an, sai dan nade ta. Ka gwada miƙar da yatsar taka a ƙarshen ta ka nade ta. Idan ka miƙar ta sai ka ɗan naɗo ta ta ƙarshe. A karkace take jama'a, ba a miƙe take ba. Duk wanda ya miƙe hannunsa ya miƙe shi gau, to bai yi daidai ba fa. Miƙewa a naɗe ta kaɗan haka, ba kuma naɗe ta a sunkuye haka ba. Kai yadda kai ba daidai ba ne. Ka miƙe ta yawwa yawwa, idan ka miƙe ta sai ka ɗan naɗo ta ta sama, inda nan ɗin ƙarshen zai iya naɗuwa, to iya nan haka. An gane? A miƙar da ita, a ɗan naɗe ta yawwa, a ɗan lanƙwashe ta a ƙarshe. Wannan shine fa daidai. Duk wanda kaga yana sallah ya miƙar da ita straight haka, to ba daidai ba ne. Haka shine za ka ɗan yi mata doro, za ta ɗan yi doro, shine daidai. Shine yuhniha shay'an yasira.
Yuharrikuha, sai maimaita, baya me? Baya kaɗa ta. Wa yarfa'uha yad'u biha, amma yana ɗan ɗaga ta haka, ma'ana ba haka yake yin da ita ba. Idan ya ɗan yi haka ɗin sai ta yi sama haka. Yad'u biha, yana yin addu'a da ita. Haka ɗin da aka yi addu'a ake, daidai yake kamar ka ɗaga hannunka guda biyu kana roƙon Allah. Shine ma'anar yad'u biha. Sannan wa yarmi basarahu ilaiha, yana jefa kallonsa zuwa gare ta. Idan yayi wannan zaman haka, to ita yake kallo haka, idansa gaba ɗaya yana kan wannan ɗan yatsan. So duk wanda kaga yana zaman tahiya yana kallon gabansa ko yana kallon gefe ko yana kallon can, kuskure ne. A zaman tahiya ina ake kalla? Ɗan yatsan nan shi ake kalla. Wa yabsutul yusra, yana shimfiɗa ta hagun ɗin kuma, wa yatahamalu alaiha, yana ɗan dogaro a kanta. To shine yanzu za mu yi aikace insha Allah. Kuma tsakiya mu gani gaban mu shine zaman tahiya ko? Wada yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-aysar. Hannun hagun yana kan cinyar hagu. Normal an sani wannan. Hannun dama ala fakhidhihi al-ayman. Shi ma yana kan me? Cinyarsa ta dama. Wa ashara bis sababa. To yana yin nuni da wannan. Wannan ita ce sababa. Amma ta annabi ana ce da ita sabbaha. Ni da taka da tawa sababa ta zagi. Dan da ita yawanci in mutum yana masifa da ita yake zage-zage. Shi yasa ake ce da ita sababatu. Mai zagi kenan. Ta annabi kuma tunda ba ta yi, sai dai a ce sabbaha ta tasbihi. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ashara, yana yin nuni, wannan nuni yake da ita, nuni, ya nuna wani abu haka. Ma'ana ya miƙar da ita, amma zai faɗi sifar miƙarwa. Wa kana la yansibuha nasba, baya kafe ta kafewa. Kafe wannan zaka iya fassara shi da miƙe ta haka, danna ta ƙasa. Kaga haka, kaga kafewa ne, kamar kafa ta haka. Kowa ya gani, ya haka da ita. Kafewa ne. Sannan kuma haka ma kafar da ita ne, ta miƙe straight. Kaga wannan ya miƙar da ita. To amma yanzu ina gaya maka galiban mutane in suna sallah, sakewa suke su miƙe ta gau a miƙe. To kaga ba daidai ba ne. Sannan kuma ya ce baya, ba ni sunansa, wala yuqimuha ko baya tsayar da ita. Tsayar da ita zai iya ɗaukan haka, ta miƙe a tsaye, ko kuma ya haka da ita. Akwai masu yin haka. Za ga kamar Allah yake nuna haka, yana zaman ta ya haka. To kaga wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Bal yahniha shay'an yasira. Idan yayi haka ya ajiye ta a normal ajiyewa, yana ɗan lanƙwasa ta kaɗan, ɗan naɗe ta kaɗan. Yawwa, ɗan uwa. Ka gani? Yanzu kaga duk wanda ya ga wannan ya san ta ɗan naɗe kaɗan. To haka annabi yayi, dole mu yi a haka. A miƙar da ita, a ɗan naɗe ta. Yahniha shay'an yasira. To kaga duk wanda kuma ya naɗe ta haka, to ya kuskure. Zaka ga wasu masu sallah kuma haka suke yi. Haka a naɗe zaka ganta. To wannan yahniha shay'an ɗin ne shine ya ɗauke su. Amma kaga ya ce yasiran, kaɗan. Kenan naɗewan me? Kaɗan ne. Ba wai da yawa ba. Shi yasa ya ce yasiran. Baya kuma motsawa, rinka motsa ta mu gani. Kaga yadda ake, kaga yadda mutane suke haka. To wannan ma na saba da dama. Wallahi akwai wanda na ga yana yin sallah ni haka kaf, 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 kaf yake yana kaɗa, yana kaɗa ɗan yatsan nan ma. Duka ma wani ma hannun ma gaba ɗaya yake nannaɗewa. To, wajen wala yuharrikuha ɗin nan, bari in ɗan yi ƙarin bayani. Zan kawo saɓanin malamai a nan, amma karatu na gaba. Wannan gurin wala yuharrikuha ɗin nan, Abinda malamai wasu suka ce, motsa ta ne gaba ɗaya haka, baya yi gaba ɗaya. Kun fahimci wannan? Ya ta kaɗa ta, ya ta kaɗa ta haka, ko kuma wani ya ta yin sama da ita haka, sama ƙasa, sama ƙasa, wani kudu da arewa, wani sama da ƙasa. To ba daidai ba ne. Amma Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, kamar yadda ya bayani a cikin Sifar Salat Nabi sallallahu alaihi wasallam, baya motsa wannan, yana ɗan motsa ta kaɗan ne, kuma in yayi ɗan kaɗan sai ya bari sai an jima sai yi. Yanzu ka kamar nan gurin ga hannun nan haka, to sai ya ɗan kaɗa ta kaɗan haka, bayan kamar ɗan minti 1 'yan saƙon haka sai ɗan daɗa kaɗa ta kaɗan haka. To kaga ba daidai yake da tahriku haka haka ba. Abinda aka hana motsa ta akai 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 akai, amma ana ɗan taɓa ta kaɗan haka ƙyat sai ya tsaya, yana ci gaba da addu'a, ƙyat sai ya tsaya. Yawwa, kaɗan yadda wani ma ba lalle ne ya lura ka motsa ta ba. To wannan shine ya tabbata cewa annabi yana yi. Amma motsa ta gaba ɗaya kau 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 ana kaɗawa shine ke ta maimaita mana cewa wala yuharrikuha. Yana ɗaga ta yana yin addu'a da ita. Kamar ya yakan miƙar da ita haka, ba miƙarwa na ainihin canja wannan naɗewan ba fa, sama kaɗan ta ɗanyi sama, kamar ba kafa ta yake a ƙasa ba. Ya du'u biha, yana yin addu'a ne da ita. Wannan ɗan ɗaga tan a haka ɗin, to addu'a yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So sannan kuma kallonsa, in dai yana zaman tahiya, idansa yana kallonta, ka kalle ta gaba ɗaya, idansa can yake kalla, wannan yatsar ita ake kalla. Allah ya sa kuna ganewa. To bayan wannan ya ce yana shimfiɗa hagun ɗinsa, wa ya tahamalu alaiha, ya shimfiɗa hannunsa na hagun gashi, wa ya tahamalu alaiha, kaɗan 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 karkata ka dogara da ita. A'a, ba doro za ka yi ba. Ai mun karanta a baya cewa duk a sallah annabi yana miƙe bayansa, miƙe sosai. Yawwa, zama za ka yi flat ka miƙe, yawwa yawwa. To ɗan yawwa, wannan hannun dogara nan, yawwa, kamar ina nufin ka ɗan sa ƙarfin ka can haka. Wannan ya gane bayanin kuwa? Idan ka zauna haka haka, ka ɗan dogara da ya tahamalu alaiha, nauyinka ya hau nan, ɗage ta, ɗan ɗaga ta. Kakka damu da nan, nan mun gama da nan. Ma'ana zaman nauyinsa, kuna ji na ko? Nauyin masallaci ana so ya karkata ta ɓangaren hagu. Wannan hannun hagun nan kamar ya ɗan dogara da shi, kamar ya kishingi, shine wa ya tahamalu alaiha. Kaga ai kafaɗarsa, kalli yanayin kafaɗar shi. Kaga nan gurin ya ɗan yi tudu, nan ya kwanta. Tunda ya miƙar da wannan, wancan kuma ya tahamalu alaiha, yana ɗan dogaro da ita, shine tahamalu alaiha. Akwai wanda bai gane wani abu a nan ba? To kaga akwai aiki akan kalla. Wannan fa shine abin da aka ce annabi yana yi a aikace. Na'am, malam. Na'am. Na'am.
Wai a wata rana ya je masallaci yana sallah.
Wata rana kurma ya je masallaci yana sallah.
Bayan an idar da sallah sai ya ga wani a gefe.
Bayan ya idar da sallah sai ya ga wani a gefe.
Yana ɗaga hannunsa yana bugawa kan cinyarsa sau
Yana ɗaga hannunsa yana bugawa a cinyar sau uku. Shi ne yake tambaya ko? Ina ji ya gamu da mutanen Bai gane wannan ba.
Shi bai gane me.
Ka gaya masa cewa a aƙidar 'yan Shi'a, alaihim min Allah ma yastahiqun, su a wajensu idan sun yi sallah sun yi tahiya, haramun ne mutum ya idar da tahiya ba tare da ya tsine wa Abubakar da Umar da 'ya'yansu guda biyu, Hafsa da Aisha ba. Don haka wannan daga hannun da suke Uku addu'a ne suna yi, suke cewa la'anatullahi ala sanamai quraishin wa jibtaihima wa tagutaihima wa ibnataihima. Allah ya tsinewa gumaka da ɗagutai na Quraishawa, Abubakar da Umar, da kuma ‘ya'yansu guda biyu, Nana Aisha da Nana Hafsa. Alkawari ne in dan Shi'a ya idar da sallah sai ya yi wannan zaman tahiyan, ya buga hannunsa sau uku yana tsine waɗannan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan addini ne a wajensu, da shi suka dogara suke bauta Allah. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to wannan shine, Allah gane da mu. Ne normal, ba a buɗe ta gaba ɗaya haka, buɗe ta gaba ɗaya, buɗe ta. To ba a yin haka. Kaga wannan wani abu ne daban tsakani da Allah. To ana haɗewa, haɗe su. Yawwa, za ka ajiye su ba kuma matse su yadda za ka takura ba. Normal zama, normal zama. Yawwa, daidai yadda Allah ya kato, a haka ake yin zama. Sai mutum ya ɗora hannayensa. Waɗanda suke kame nan gurin kuskure ne, sa hannunka nan. Wannan ba daidai ba ne. Waɗanda kuma suke ɗora hannayensu a kan nan a haka, za ga gabaki ɗaya tafin hannunsu yana ƙarshen cinyarsu, ba daidai ba ne. Tunda Annabi ya gaya mana a aikace ana sa ƙarshen hannun ne a ina? A kan gwiwa a nan gurin. To Annabi kuma ya ce da ku a hadisi, sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi ma ya faɗa nan ya ce wa amma sifatu julusihi fa kama taqaddama baina sajdataini sawa. Ibn al-Qayyim ya ɗauki ra'ayin cewa zaman da manzon Allah yake yi idan ya zo tahiya kamar wato yanda bayani ya gabata tsakanin sujada guda biyu ne daidai wa daida. To amma na gaya muku akwai zaman aliftirash, akwai zaman at-tawarruk. To bari mu yi shi a aikace. Bismillah malam. Aliftirash da at-tawarruk. Zo ka wannan. Kafar me? Hagu. A zauna a kafar dama. To akwai kuma at-tawarruk. Wannan ina magana akan zaman tahiya. Zaman tahiyan farko wannan haka ake yi. To zama na biyu ma, tahiya ta biyu ma, a nan abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa sawa, duk ɗaya ne. Kaga da shi ake zaman tsakanin sujjada guda biyu. To zama na biyu ma haka. To akwai wani zaman daban ba irin wannan ba, shine a jefa, za mu zo mu karanta nan gaba, a jefa ƙafar hagun ciki a zauna akan wato mazaunin mutum na hagun ɗin. Kada ka zauna akan ƙafar, ka zira ta ciki, shine a tawarruk. Yanzu kar ka zauna, zira ta, yawwa, zauna a ƙasa, yawwa, zama sosai za ka yi a ƙasa, yawwa. To kun ga ƙafarsa ta hagun ta zo ta shiga ƙarƙashin ƙwaurinsa na me? Na dama. Ƙafarsa ta hagun ta shiga ƙwaurinsa na dama. Wannan zaman shine ake ce da shi zaman tawarruk. A wata mazhaba daga cikin mazhabobi suka ce dukkan sallar da take da zama guda biyu, to zaman ƙarshenta shine zaman tawarruk. Zaman da zaka zura ƙafarka ta hagun ta tafi can, ka zauna akan ɗuwawunka, mazaunanka kenan a ƙasa, ba wai ka zauna akan me ba, akan cinya ɗin, akan cinyarka ba. Sannan zaman al'iqa'a da shi wannan ɗan uwa yake faɗa shine zaman kafe diga-digi, ka zauna a tsakan akan diga-diganka, amma wannan ana yin sa tsakanin sujada ne guda biyu. Zauna kan diga-diganka guda biyu. Yawwa, to irin wannan zaman wani lokacin Annabi yana yi, ya zauna akan diddigensa guda nawa? Guda biyu. Wannan shine ake ce da shi al-iqa'a, amma tsakanin sujada biyu ake. To shukran laka, jazakallahu khairan. Zauna kawai sai a mata haka, ba za ka kafa ta ba, ma'ana sai ka sa ta kawai ta kalli ina ne nan, kudu ne ko arewa? Nan sai ta kalli kudu kawai. Ita kafar taka ta ina? Ta dama ɗin. Da ta daman ka zauna akan tagun, ta daman ka shimfiɗe ta nan haka, faɗinta ka shimfiɗe ta a ƙasa, tana kallon ina? Tana kallon kudu. To akwai shi ma wannan zama ɗin, za mu zo mu karanta kaɗan.
Yace wa amma hadith Ibn Zubair alladhi rawahu Muslim, kana idza qa'ada fi salati ja'ala qadamahu al-aysar bayna fakhidhihi wa saqihi. Hadisin da aka ruwaito cewa Ibn Zubair ya ruwaito riwayar Muslim, idan manzo Allah ya zo zama yana ainihin sanya diddigensa na hagu wato tsakanin cinyarsa da ƙaurinsa, kamar wannan kenan. Wa farasha qadamahu al-yumna, ya shimfiɗe a diddigensa, ya shimfiɗa diddigensa na dama. Fa hadha fi at-tashahhud al-akhir. Ka gani wannan zaman at-tawarruk din kenan. To wannan a tahiyar ƙarshe ne. Ba a irin wannan zaman da yaron nan yayi a ƙarshe, ba a yin sa a zaman farko, kamar yadda nan yayi bayani. Duk da cewa akwai mazhabar da su gaba ɗaya zaman sallah tawarruk ne, wannan na shimfiɗawa. Akwai wata mazhabar da gaba ɗaya zaman sallah iftirash ne, ba maganar mutum ya zauna a ƙasa, duka zaman sallah yana zama ne akan cinyarsa ta hagu, akan ƙafarsa ta hagu. Akwai masu wannan ra'ayi. To waɗanda suke tsaka-tsaki na daidai shine a zaman farko su yi mai iftirash, su zauna akan ƙafarsu ta hagu, su kafe ta dama. Zama na biyu su jefa ita ƙafar ta hagun ɗin tsakanin ƙwaurinsu da diddigensu na dama, sai su zauna akan mazaunansu. Wannan a tahiyar ƙarshe kenan. Zakar Ibn Zubair annahu yafrishu al-yumna, shi Ibn Zubair ya ambata cewa yana kafa ta daman ne, ya sorry, afwan, yana shimfiɗawa. Kun san akwai bambanci tsakanin shimfiɗawa da kafawa. Shimfiɗe ta yake shi Ibn Zubair. Wa zakara Abu Humayd annahu yansibuha. Abu Humayd sai ya ambata cewa kafa ta yake. Wa hadha wallahu alam laysa bi ikhtilaf. Ibn Qayyim ya ce wannan gaskiya ba saɓani ba ne. Fa innahu kana la yajlisu alaiha, kawai dai baya zama akan ta. Bal yukhrijuha an yaminihi, yana fitar da ita ta dama. Fatakunu baina al-mansubati wal mafrusha, sai ta zama tsakanin wacce aka kafa ta da wanda aka shimfiɗa. Wa yuqalu, an ce kana yaf'alu hadha wa hadha, wani lokacin annabi yana aikata wancan, ko dai ya shimfiɗe kafar ko kuma ya me ya kafe ta. Fa kana yansibuha wa rubbama farashaha ahyana, yakan kafe ta wani lokacin kuma ya shimfiɗe ta gaba ɗaya. Wa huwa arwahu, shimfiɗe ta shi ya fi hutawa, shi ya fi sauƙi. Zo nan malam, zo. Akan duka yanzu matsalar mu akan kafar dama ce kawai, karatun mu akan kafar dama ne idan ana zaman tayya. Ya kawo mana riwayar Ibn Zubair, riwayar Muslim da kuma riwayar Abu Humayd. Wani lokacin ya ce annabi yana sallallahu alaihi wasallam yana kafe ta. Wannan shine kafewar. Kun ga ya kafe ta ai, haka aka fa take. To wani lokacin ba kafewa yake ba, shimfiɗa ta yake haka. An gane shimfiɗawa? To yakan yi haka, juya can kalli can saboda nan su gani. Ko dai ya yi haka ko ya kafe ta, kun ga kafawa, ko kuma ya shimfiɗa ta. To shine Ibn Qayyim ya ce shimfiɗawan aryahu ya fi sauƙi, ya fi hutawa. Aryahu daga raha ne. Kenan wannan ya halatta irin wannan zaman, ko a kafe ta ko a mai shimfiɗa ta. Wasu kuma sun fahimci shimfiɗawar haka ne, haka, ma'ana tudun kafar ya shimfiɗa a ƙasa. Kaga haka, kaga shi ya shimfiɗe ta kenan. Ko kuma haka, ko haka, ko haka kenan. To duka wanda kai a nan an ruwaito annabi yana yi alaihi salatu wassalam. Na'am, shukran. Yawa, abin da ya zo mana a riwaya ba cewa aka yi ɗaya ake ɗora akan ɗaya ba, kuma ba mu karanta da kai a nan cewa ana ɗora dama akan hagu ko hagu akan dama ba. Abin da aka ce ana zama akan ta me ta hagu, a kafe ta dama, wannan shine sunna, haka annabi yake. Shi yasa dama da yawa cikin abubuwan da mutane suke aikatawa a sallah kuskure suke. Shi yasa da Kaga kamar nan ne haka, sai mutum ya shimfiɗe ta haka. Akwai waɗanda haka suke zama, tunda an ce shimfiɗawa ne, ko dai ka kafe ko ka shimfiɗa. Shimfiɗawan ko ka kwantar da ita haka ko ka shimfiɗe ta. Saɓani ne dai na fahimtar yaya ake nufi da shimfiɗawa, amma dai duk wanda mutum ya yi, ya yi daidai.
Salamu alaikum.
Na'am malam.
Malam, kamar sallar asuba da sallar Juma'a.
Sallar asuba da sallar juma'a zaman tahiya ɗaya ake yi.
Tunda su zaman tahiya ɗaya ake yi, wanda zama ya kamata mutum ya yi?
Zaman iftirash. Zaman yana tambayar sallar asuba da sallar juma'a wani zama ya kamata a yi. Za a yi musu zaman ka zauna akan kafarka ta hagun, ka kafe ta dama. Idan kuma mai sallah isha'i ne ko magariba wacce take da tahiya biyu, idan ka ɗauki mazhabar at-tawarruk kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo, Imam Muslim ya rawaito, Ibn Zubair ya faɗa, annabi yana zira, ya zira kafar hagun ɗin ya sa ta a ciki, ya zauna a ƙasa, ya kafe ta dama ko shimfiɗa. To shi yasa wata mazhabar suka ware wannan, kuma na gaya muku kamar yadda Ibn Qayyim ɗin ya kawo shi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar mai tambaya ta baya yana so ya tambaya ne akan waɗanda suke zama sai su buɗe ƙafafuwan haka su zauna akan duwawunsu ƙafafu.
Na'am, akwai wani zama da mutane suke yi kamar zaman raƙumi. Sai mutum idan ya zauna sai ya zauna akan duwawunsa guda biyu gaba ɗaya, ƙafafuwan ta hagun ya mai da ita ta kalli can, ta dama ma ya mai da ita kalli can. Wannan ba zaman sallah ba ne, shi zaman shaidanci ne wannan. Dan akwai hadisai da yawa da suka hana irin waɗannan zaman maki da mutane suke yi. Ai shi kenan, tunda dai an yi bayanin ga wanda annabi yake yi kenan, yana nuna cewa duk wanda ba shi ba ba daidai ba ne. Ko ba haka ba ne? Ba sai an ce wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza ba. Malam ya ce wa kana yatashahhadu da'iman bi hadhihi aljilsa. Wannan zama da aka faɗa da shi yake yin zaman tahiya. An gane ko? Wa yu'allimu ashabahu, kuma ya koya wa sahabbansa ga abin da suke yin tahiyar. Sai ka ji irin taka ce: attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce annabi yake yin wannan zaman tahiya ta farko. Attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Attahiyat, in ka lura attahiyatu ne jam'in tahiyya, gaishe gaishe. Allahu akbar. Dukkan dangi na gaisuwa su tabbata ga Allah. Was-salawatu wat-tayyibat, addu'o'i da salloli ga baki ɗaya da dukkan tsarkakan abubuwa su tabbata ga Allah. Salloli duk da ake yi nasa ne. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Ba amincin kaɗai ba, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahamar Allah da albarkarsa. In ka lura a cikin tahiyya gaida Allah ne da manzon Allah da yi masa addu'a. Assalamu alaina, amincin Allah tabbata gare mu, mu masallata, ba mu kaɗai ba. Kaga albarkar sallah kenan, musulmi aka ce ba wanda ya fi shi kyauta. Kullum sai ka yi wa ‘yan uwanka addu'a, ka yi wa kanka, ka yi wa ‘yan uwanka addu'a. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah tabbata gare mu da kulawarsa da kuma bayinsa salihai. Duk wani bawan Allah amma salihi, baka roƙa mutumin banza ba. Wa ala ibadillahi salihin, yanzu in mu salihai ne, duk wanda ya sallah yau ya yi mana addu'a. Idan mu salihai ne, ka yi ƙoƙari ka zama salihi don ka shiga cikin addu'o'in da ake wa bayan Allah salihai. Idan mu salihai ne, duk addu'ar da mai sallah ya a duniya da magariba muna ciki, insha Allah ma samu rahamar Ubangiji. Ashhadu an la ilaha illallah, tauhidi, na shaida babu an bauta da cancanta sai Allah ci shi kadai. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwayar Bukhari ne a cikin Kitabul Adhan, da kuma Imam Muslim shi ma rawaito riwayar Abdullahi dan Mas'ud. Riwayan suna da yawa na tahiyar, ba ƙwaya ɗaya bace, kala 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 ne. Karatu na gaba insha Allah za mu karanta nau'i nau'i na tahiyoyin. A tuna mun ana bin bashi da kuma magana tsayayya akan motsa yatsa ɗin nan da addu'a da ita da sauransu. So a nan ana nuna mun lokaci yayi.